Uslubi mafi sauƙi irin na yanzu shi ne wanda ake amfana da shi. Shi ne kamar yadda wannan babban bawan Allah Sheikh Mahmud Al-Tahan ya yi ma wannan littafi, shi ma haka babban malami mai Izziya ya yi. Izziya, malam Allah ya ƙara masa yarda, ya yi shi da manufa. Menene manufan shi? Sauƙaƙe ma mutane ibada, su fahimci yadda addinin Allah yake, ya kusanto musu da shi bisa tsarukan babi babi babi, takriban babi 11. A kowanne ya shiga cikin watan zurfafan ilimomin addinin musulunci. Na farko dai ya yi magana a janibi na abin da ya shafi ibadat, watan ya ɗauki sallah, ya yi akan azumi, ya yi akan watan zakka da hajji, duk waɗannan bin nazari akan cewa ibadat ne. Sannan ya koma janibin mu'amalat. Al-mu'amala ɗin nan ya ɗauki kaman auratayya, cinikayya, bashi da irin waɗannan duk ababen nan ya ɗauke su ya tattauna su bisa mahanga ta Alƙur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya miƙo mana a matsayin cewa yadda za mu karɓa mu fahimci addinin Allah cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan daga ƙarshe malam ya ɗauko janibin taskiya ko kuma akhlaq, ko kuma ka kira shi tasawuf, ko ka kira shi ilmin zuhud, ko ka kira shi da riqaq, sammihi ma shi ita, duk abin da ka ambace shi dai shine wannan. Ya yi bayani a kan shi yadda mutum zai gyara. Idan ya yi bayani akan da farko akan mu'amala tsakanin bawa da ɗan uwansa da yadda bawa zai gabatu zuwa ga Ubangiji, to sai kuma ya ɗauki janibi mai girma wanda zai ƙulla kyakkyawan mu'amala tsakanin bawa da Allah subhanahu wa ta'ala. A nan ma malam ya yi bastin shi, ya sauƙaƙe uslubi, ya kawo shi kurkusa, wanda malamai magabata suna cewa Allah ya ƙara musu yarda, kamar malaman lardin Zazzau. A manhajin ilimi ta malaman lardin Zazzau za ka ga yadda ake karantar da fiƙihu a ƙa'idan shi, malamai suna farawa kafin mutum ya fara littafin komi zai fara wani karatun wani littafi ana ce mishi rashada. Sannan in ya fara rashada, bai can nan zai zo ga ƙawa'idi. In ya fara ƙawa'idi zai zo ga akhdari, muktasar al-akhdari, sannan zai koma ga ashmawi, sannan zai koma ga al'aujali, sannan zai koma ga ƙurtubi, sannan in yayi ƙurtubi ya koma ga izziya. Wasu ma sai in bayan yayi izziyan sannan a koma da shi shuruh ta izziya. Baicen ya gama wannan shuruh ta izziya, sannan malamai su ɗora shi akan matnin risala, matnin risala ta Imamu Abu Zaid al-Qayrawani. Sannan baicen nan sannan a karantar da shi Aqrabul Masalik. Baicen nan an karantar da shi Aqrabul Masalik, sannan a koma da shi. Wasu suna komawa daga matanin risala za a koma da shi kitabul askari, daga nan kuma koma Aqrabul Masalik. Amma malaman magariba ba sa komawa ta littafin a wannan askari kai tsaye, saboda littafin mu'allafin littafin shi yana daga cikin masharika ne, watan madarsa ta Imam Malik ne wacce take cikin Baghdad, a nan aka yi. Amma waɗannan jerin littafan da na lissafo ya danganta ne daga tsakanin Misra ne zuwa Maghrib, watan yankin ƙasan Algeria, Morocco, Tunisia, Libya, Mauritania, wanda ta nan ne musulunci ya zo mana. To daga nan sai su koma da mutum abin da ya shafi bayan ya fahimci waɗannan littafai, sannan sai ya koma cikin muktasar ta Imamu Khalil. Baicen nan sai shuru' na muktasar kamar su Jawahirul Iklil da shauransu, har ya zuwa su Mudawwanatul Kubra na Imamu Sahnun alaihi rahmatullah. Wannan shine a takaicen takaitawa manhajin malaman lardin Zazzau wanda suke bi wajen karanta fiqhun Imamu Malik ridwanullahi alaihi. To kamar yadda muka faɗa, malamin nan mai wannan littafin ya yi ƙoƙari ya lakhaso mana, ya tattaro mana abubuwa, ya yi summarizing ɗin abubuwa da suke cikin irin waɗannan ummahatul kutub, yan ya kusanto mana da addini, mu fahimci addinin Allah subhanahu wa ta'ala cikin sauƙi.
Muna fatan Allah ya saka mu malam da alkhairi. Kuma wannan zai iya sa mu daɗa gane aikin da malamai magabata suka yi. Idan muka koma kan Mudawwanatul Kubra, ragama duk da irin saɓanin da malamai suke yi akan shi aslan nushanta na farko na Asad ibn Furat ne ko a'a ba nashi ba ne, na Imam Sahnun ne da shauransu. Amma za mu ga cewa Imamu Abu Zaid al-Qayrawani shi da ya zo karanta ta yayi, sai ya yi ƙoƙari ya taƙaita ta, shi da ya yi mana ita amla matanin a risala, wanda a risala yanzu haka za ga tana da sharhohi da dama, tun daga irin Samarud Dani, Hashatul Adawi, Kifayatu Talibin Rabbani, sharhin risala na Sheikh Ahmad Zarruq, sharhin risala na babban malami Abdul Wahhab, Qadi Abdul Wahhab Al-Maliki, da shauran irin waɗannan kibarul a'imma a ridwanullahi alaihim, duk wanda suka yi irin wannan. To nan muke shimfiɗa ga wannan littafi wanda za mu fara ta in Allah ya soya da sati mai zuwa akan manhajin waɗannan bayin Allah, yanda suka yi da yanda suka tattara ilimomin da abubuwan da suka sanar da mutane na addinin Allah. Insha Allah akan wannan namatsin za mu ci gaba. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan zai zamo shine littafi na uku a wa'annan tsawon shekaru wanda muka ɗauka, wanda shine za mu fara in Allah ya soya da sati mai zuwa. Muna fatan Allah ya sa mun dace, abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Ina ganin zan za mu dakata mu amsa tambayoyi, sai kuma sati mai zuwa insha Allah za mu shiga cikin littafi kai tsaye bi iznillah. Akwai tambayoyi ko?
Insha Allah.
To bismillah. Karanto.
Tambaya ta farko.
Na.
Tambaya yana magana ne, mace ne ke magana kan cewa idan an kira sallah, idan ladani ya kira sallah, shin
Na.
Mai tambaya ta farko ke cewa idan ladani ya kira sallah, shin mata da suke zama a cikin gida za su iya yin sallah wannan lokacin, ko kuma sai liman ya tada shi ma ya iƙama?
Mai tambaya yana tambaya ne, idan aka kira sallah, shin da mutum ya ji an kira sallah ana nuna an yi mishi izini ya sallah ne, ko a'a dole ba zai sallah ba sai bayan liman ya yi sallah sannan zai yi? To, shi ma'anan kiran sallah a addinin musulunci sanarwa, kuma da yawa ya tabbata a cikin littattafai na magabata cewa kiran sallah an shar'anta shi bayan hijira na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'anan kiran sallah i'lan ne, shine sanarwa da lokacin shigan sallah yayi. Idan kuma aka ce lokaci yayi, to ba ana nufin cewa ba ne mutum ba zai sallah ba sai limamin shi yayi. Shi yasa idan aka yi zaka ga masallatai da dama, wani zai yi wani tsakanin wani da wani minti 10, wani tsakanin wani da wani minti 5, wani tsakanin duk haka. Saboda menene? Si'a, watan sauƙaƙawa ga addinin Allah yadda ya mabayin Allah. Amma duk mutum wanda ya ji kiran sallah ya tashi ya sallah a lokacin, to wannan sallan shi ya inganta. Domin hatsarin shi ne da bai ji kiran sallah ba ya je ya sallah, sai bayan nan kuma sai ya ji kiran sallah a lokacin sallan ya shiga, to wancan sallar da ya na farko ba ta yi ba. Domin shigan lokaci sharaɗin inganci ne na sallah. Kenan idan mutum ya sallah lokacin sallah ba ta yi ba, to wannan sallar nashi ko da ko shaura minti 2 ne ko minti 1, in dai lokaci bai yi ba ka je ka yi, to wannan sallar naka ba ta, saboda ka yi abin da ba Allah subhanahu wa ta'ala bai umarce ka a lokacin ba, kuma ba zai karɓa ba don baka yi bisa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka da zaran an ji kiran sallah lokacin sallah ne, in mutum ya riga ya je ya yi babu komi, sallan shi ta inganta. Amma sai dai bai samu ladan sunna ba, bai samu ladan fadla ba, bai zo masallaci ya bi liman ya samu wannan ladan 27 ba kamar yadda ya zo a riwaya, ko 25. Da ya zo masallaci ya bi liman, to da ladan shi ya fi yawa, ya fi gwaɓi sosai. Allah ya ba mu ikon gyara.
Wannan mai tambaya Sai ya kasance da ya raka'a ɗaya sai ya zauna ya tahiya, ɗaya kuma da ya tashi sai bai yi tahiya ba, sai ya tashi ya ci kowane ɗayan raka'a ɗaya. Shin wanne ne a cikin su ya daidai kenan?
Ka ce mutane biyu ne suka zo an yi sallan magariba, an yi liman ya yi raka'a ɗaya, sai bayan liman ya yi sallama sai suka tashi za su ramu. Shi a shari'a yanda yake, ka ce na farko ya tashi ya kawo ya cika so raka'a ɗaya ko?
Sai ya yi sujada, sai ya yi wannan, sai ya zaman tahiya.
Sai zaman tahiya ya yi sallama. Shi kuma
Sai ya ƙara ɗaya, da ya yi zaman tahiya sai kuma ya tashi ya ƙara ɗaya, shi kuma ɗayan da ya tashi sai dai guda biyu sannan ya
To, na fahimta. Watan shi sallah yana da kaifiya, yana da kuma dawabit, yana da shurut. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yarda mutum ya rinka yin sallah anyhow ba, duk yanda ya ga dama. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dole sai mun koyi da shi. Hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na Malik bin Huwairith, maza Allah yana cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ganni ina yi. Kenan mutum ya zo sai ya zama na sallan magariba an wuce shi da raka'a ɗaya, bayan liman ya kai na uku, shi kuma a wajen shi na biyu ne ya sallama. To abin da ya kamata ya tashi ya cika so raka'a ɗaya ya sallama. Idan kuma a'a aka samu akasin haka, ya samu raka'a ɗaya ne da liman, kenan raka'a ɗaya wacce take fataha ce, bayan liman ya sallama ya tashi zai kawo biyu, to raka'a ɗaya zai kawo. In ya kawo raka'a ɗayan, kaga ga raka'a ɗaya ya samu da liman ta zama biyu, ita ma a nan tana buƙatan zaman tahiya, sai ya zauna ya yi karatun tahiya sannan zai tashi. Idan ya tashi zai ƙara kawo na wannan wanda ya kawo ta mai fataha da sura ne, saboda su suka wuce shi. Sannan in ya ƙara miƙewa na uku zai kawo fataha da sura, sannan ya ƙara zama ya karanta karatun tahiya sai ya sallama. Za mu ga wannan a wannan halin sallolin shi duka ya zamo duka tahiya zama tahiya uku aka samu a ciki. Tahiyan da ya samu da liman, tahiya na raka'a biyu da ya na raka'a ɗaya da ya ƙara ta haɗu da liman ta zama biyu, sai kuma tahiya ta ƙarshe wanda ya ƙara a raka'an ƙarshe. Wannan haka shine fatawan mafi yawan da malaman musulunci da suka yi a wannan. Amma inda aka samu wani sai ya zamana da ya zo liman ya yi raka'an ƙarshe, ya samu raka'an ƙarshe da liman, da ya tashi sai ya kawo raka'a ɗaya, maimakon ya zauna ya tahiya sai bai zauna ba sai ya miƙe, sai ya ƙara kawo raka'a ɗayan da ake bin shi, sannan sai ya tahiya sai ya sallama. To wannan mutumin ya bar zama a ƙarshe, domin karatun tahiya sunna ne, sannan kuma zama domin tahiya sunna ne, sannan ga natsuwan da ke wajen, kaga an samu sunoni daga biyu zuwa uku. Don haka a nan dole sujada ƙabli ne asalan ta kama shi. In bai riga ya ce assalamu alaikum bai tuna, to zai koma ya sujada ƙabli. In ko ya riga ya ce assalamu alaikum sai ya tuna ya bar wani zaman tahiya a sallan nan nashi, to sai bayan ya yi sallaman, to wannan ƙabli ɗin za ta zama ba'adi, sai ya sujada ba'adi, daga nan kuma ya gyara sallansa insha Allah. Wallahu a'lam.
Alhamdulillah.
Shikenan? To muna fatan Allah ya.